Wato mun ga wani abin tausayi a nan Fandogari. Ɗan Sani ne ya yanke wa Malam Sani Katsina kuɗinsa fan 40 da sile 10 lokacin da yake barci da daddare. Yadda aka yi abin kuwa shine, wani shugaban masu motocin fataucin ɗaukar gyaɗa ne zuwa Ikko da ake kiransa Malam Sani Katsina, yana tafe cikin ayarinsu, sai suka ɗan tsaya a Fandogari da misalin ƙarfe 4 na yamma don su huta. In gari ya waye sun karya da safe sai su ci gaba da tafiyarsu zuwa Ikko. A cikin dare sai wani ɓarawo ɗan sane ya saɗaɗo ya yanke wa Malam Sani mayafi, ya huda rigarsa har dai ya kai ga wando, ya yanke masa waɗannan kuɗi fan 40 da sile 10 daga cikin aljihunsa. Kai, wannan abu daban al'ajabi yake ƙwarai. Da aukuwar wannan abu, bayan Malam Sani ya ba da labari, sai sarkin tasha ya ba sarkin Fandogari labari. Shi kuma sarkin Fandogari ya haɗa ayarin su Malam Sani da ɗan doka domin su isa Kagara su kai rahoto. Wato dai aka haɗa Malam Sani da duk ayarinsu aka kawo su Kagara. Da isar su Kagara sai aka yi cajin duk waɗanda suke tafiya a cikin ayarin. A nan ne aka sami waɗansu da kuɗi masu yawa. Wani ina da fan 212, wani ina da fan 76, wani kuma fan 91, kai har ma akwai mai fan 22. Kai ga su nan dai duka. Turaki ya gode wa sarkin 'yan doka saboda ƙoƙarin bincikensu, amma kuma ya yi ta tunanin yadda za a gane ɓarawon a cikinsu, duk aka rasa. Abin da ya ruɗa abin shine, su dai kuɗin nan na Malam Sani ba wata alama ya yi musu ba, bai kuma ɗauki lambarsu ba. Da dai abin ya ruɗe sai Turaki ba da shawarar a kai maganar ga alƙalin Kagara, yadda su mutanen nan masu kuɗi kowa zai tabbatar kuɗinsa ne. Daga nan ne shi Malam Sani ya ce sai a bari, ya bar wa Allah, shi ne mai sakayya ga kowace halitta wadda ta cuci wata. Nufinsa a bar maganar, Allah shi ne zai saka masa. Da Turaki ji wannan batu sai ya ba da izinin a sallama ayari ta ci gaba da tafiyarta. Kai, wannan abu daban tausayi ainu. Allah kuwa ya saka wa Malam Sani da alheri, ya kuma tona asirin wanda ya masa wannan sata, in ji Adamu.